Wasu sanatoci na Amurka sun yi fata-fata da Shugaba Trump. Senator Chris Murphy, wanda ɗan jam'iyyar Democrat ne, wani fira da aka yi da shi na musamman a gidan wata talabijin na Amurka, ya ce Amurka ta ji kunya, ya ji baƙin ciki a lokacin da yake sanata a majalisar dokoki na Amurka, Shugaba Trump ya yi mulki. Sanadiyan shiga yaƙi wanda shi da kanshi ya ƙirƙiran ma kanshi sanadiyan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ya ce an yi shugabanni a baya da Netanyahu ya dinga ƙoƙarin sa su a fitina, amma sun yadda. Senator Chris Murphy ya ce ba za a taɓa iya cin Iran da yaƙi ba, saboda yadda aka ɗauko yaƙin ma tun daga farko babu nasara, babu gaskiya a ciki, babu tsari, kuma Amurka ba ta taɓa shiga yaƙi mai ruɗu irin wannan ba, saboda ana lissafa ƙasa ma kafin a je yaƙi da ita. Ya ce jagororin yaƙi a ɓangaren gwamnatin Amurka ba su lissafa Iran ba kwata-kwata, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren ƙarfin soji, ta ɓangaren zaman ƙasa da ɓangaren haɗin kan ƙasar Iran ya wuce duk tunanin da Amurka take yi. Shi kuma shugaban majalisar dokoki ta ɓangaren marasa rinjaye, wato jam'iyyar Democrat kenan, Senator Mark Schumer, yake cewa a fira a gidan talabijin na CBS, yake cewa ƙasar Amurka ta tsinci kanta a wani mawuyacin hali wanda duk yadda za su yi su hana Shugaba Trump na Amurka yaƙi sun yi, amma jam'iyyarsa ta Republican yaƙi. To duk daga ƙarshe duniya ta san Amurka ta ji kunya, saboda yanzu Amurka ba za ma ta iya fuskantar Rasha ko China da yaƙi ba, saboda Iran ma ta gagara Amurka. Ya ce wannan al'amarin aka ce kuma wai makaman Amurka sun ƙare a duk yaƙin Iran ita kaɗai, to ina ma aka wurga makaman?
Wallahi na girgiza, na ƙara tsana azzaluman duniya yayin da na ji labarin irin yadda aka shahadantar da babban madihi, wato Mehdi Reza Rajab Zade, wanda ya kasance yana yin waƙoƙi na zaburwa da bar ƙarfin gwiwa ga dakarun juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, waɗanda suka yi wannan aiki, bayan sun kama shi, sun ɗaɗɗaure shi, sun yi amfani da wani abu mai tsini sun caccaka masa, sun zaro zuciyarsa tun yana da ransa. Jama'a, bayan sun yi haka, sun samu abu mai kaifi sun yaɗe, sun wato reɗe fatar da ke fuskarsa, kuma suka ɗauki hotuna da bidiyoyi suka tura mahaifiyarsa. Amma alhamdulillahi, bayan dukkan wani rashin imani da suka yi, a cikin 'yan awoyi Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar cafke mutum huɗu a cikin wanda suka wani aikin, kuma ta cafke wata ma ɗazu-ɗazun nan airport tana neman guduwa a cikin waɗanda suka wani aikin. Jama'a, bayan an kama waɗanda suka wani aikin, a binciken da ake an gano cewa wanda ɗauki nauyinsu shine Reza Pahlavi. Wannan Reza Pahlavi ɗin da wanda yake so a yau shi a bashi mulki na Jamhuriyar Musulunci. Sun ce wai sun yi wannan aikin ne saboda yanda suka shirya zanga-zanga ta kawo ƙarshen gwamnatin Jamhuriyar Musulunci domin su kifar da gwamnatin, sai kuma a gano su aka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, duk wanda yake daga cikin su yayi laifi ana kama su. Da haka suka huce akan shi wannan babban madihi. Jama'a, kun san cewa Jamhuriyar Musulunci wannan zanga-zanga da aka yi ba irin yadda aka Najeriya ba, duk wanda ya aikata laifi ko ya kunna wuta a nan ko ya sheke wani ko ya wani duka, an ɗauki komai a kyamarori ana taban su ɗaya bayan ɗaya kamewa. To amma saboda tsabar rashin hankali shine suke tunanin cewa su kama irin wannan bawan Allah su ce su masa irin wannan abin kuma su tunanin za su tsira. To da farko dai muna miƙa ta'aziyar mu ga iyalansa, ga kuma Jamhuriyar Musulunci da dukkanin al'ummar duniya masu san adalci. Allah ya karɓi shahadarsa. Da biyu kuma muna ƙara kira ga zaluman duniya cewa zalunci baya dorewa, ko kun ci gaba da yin sa, ƙarshe za a waye gari ku nan dai ku ne a ruwa, domin Allah ya alƙawarin cewa dole kafin duniya ta ƙare sai an tabbatar da adalci da wanzuwarsa. Ya Allah, ka kare mu a dukkan inda muke.
To fa yanzu haka Iran ta tono wani guri inda ake amfani ana ƙirƙirar fasahar AI, ko in ce ana amfani da na'urar kwamfuta da wayoyi a dinga amfani da su a matsayin mutane na jabi, suna nuna suna nuna adawa gwamnatin Iran, kuma suna nuna support, mugun support. Sai ka dinga gani kamar wai ta yaya aka yi wa Iran take wannan, Isra'il take mugun samun support daga sassan duniya. To wannan situation room ɗinsu ne inda suke ƙirƙirar AI ko mutane na jabu, sai su dinga magana online irin kamar su Twitter, musamman ma Twitter. Gaskiya nan ne gurin da yake da vulnerability inda ake sa bot na jabu, da irin su Telegram kaf da ake amfani da irin wayannan mutane ta cikin wannan fasahar, sai ga mutane sama da miliyan 1 ko sama da 100,000 kaza. Kai ƙarshe ma sai ka gani ko mutum ɗaya ne ma a ce na ainihi, to za a amfani da wayannan account ɗin sai a yi following ɗin shi, sai ku tunanin kamar irin wani shegen mutum yana da ƙarfin faɗa a ji, da abin da ya faɗa za a bi tunda an gan shi na tarin followers. Ƙarshe ba haka ba ne ba, duk tarin followers ɗinsa robot ne ko AI. To ta irin wannan situation ɗin shi ake amfani da shi ake nuna goyon baya wa support wa Israel. Sai ku ringa ganin kamar suna da supporters, ku ringa tunanin cewa wai aka suke da irin wannan supporters suka. To abu a tara kila ma wani mutum da kake encountering da shi a irin social media ko.
Ko Facebook ko ina ne, to kila ma AI ne ma baka san ta yi ma ba da mutum kake ba. Dan kar ka je ma ka taɓa ta ranka akan kuna musu da mutum a comment section, ka je ma mutumin nan ashe na'ura ce ma take magana ba ma mutum ba. To irin wannan situation room ɗin Mossad suke amfani da shi, suna tura labaran ƙarya na propaganda wanda suna so su ɓata ma suna, su yi amfani da irin wannan, sai a ga ruwan jama'a suna ta magangana akan ka, kai kuma ka ɗauka gaskiya ne, hankalinka ya tashi, ashe duk mutane ne na jabi. To da haka a tara Iran dai ta tono asirin wannan gurin, kuma da ƙyar ne in bata gama da shi ba yanzu haka.